A ƙarshen karatuttuka ga waɗanda suke da niyya ko sha'awar ba da gudunmawa, Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
Neman addu'a ta farko a wannan sati da muke ban kwana da shi, akwai 'yan majalisa guda biyu na jihar Kano, na Kumbotso da kuma na Kano Municipal, waɗanda Allah ya musu Ungwaggo kai ko Ungwaggo da Kano Municipal, waɗanda Allah ya musu rasuwa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya yafe musu.
Amin.
Allah ya bawa iyalansu haƙurin rashin su.
Amin.
Allah ya sanya aljannar Firdaus ta zama makomar mu da su baki ɗaya.
Amin.
Abu na biyu, labarurruka marasa daɗi da suke faruwa a wannan ƙasa na hare-hare da aka ce sojojin Amerika sun fara kaiwa. Sun kai hari a Sokoto, yanzu kuma nake samun labari sun kai hari a Kwara. Waɗannan abubuwa ba ka da abin da za ka tantance a kai yanzu, amma dai sanin kowa ne cewa a yadda aka ce ana yaƙi ne da 'yan ta'adda. Wasu labaran suna cewa inda aka kai harin kai tsaye zuwa ga 'yan ta'addan ne, wasu labaran kuma suna cewa ba haka ba ne. To kuma dai menene, daman ita fitina haka take. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan abu ya lafa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da musulmi cikin wannan fitina, musamman yankinmu na arewacin Najeriya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka kame hannuwan maƙiyanmu daga cutar da mu, na gida da na waje. Ya uwa, mu dage mu mai da hankali da addu'a, addu'a ta gaske ba ta wasa ba. An wuce lokutan waɗannan addu'o'in na wasa, na biki. A ce an haɗa addu'a a gidan basarakewa ne ko addu'a a gidan mai mulkiwa ne, mutane sukan je da niyyar ɗan abin da za a ba su, a yi hotuna a tashi. Waɗannan addu'o'in ba su kaɗai muke buƙata ba. Muna buƙatar addu'a ta gaske, addu'ar da mutum zai tashi cikin dare tsakaninsa da Allah, daga shi sai Allah. Kada ka raina me za ka yi na ibada ko kaka yake, ka roƙa wa kanka da al'ummarka da ƙasarka zaman lafiya. Da haka addu'a cikin dare a ƙarshen dare tana da matuƙar muhimmanci. Muna buƙatar irin wannan addu'ar. Sannan mu sani addu'a kaɗai ba za ta yi mana ba sai mun yi aiki. Muna buƙatar mu sasanta da Allah, mu yi sulhu da Ubangijinmu. Kowa ya san inda suka ɓata da Allah, inda yake da matsala da Allah. Kuma ka'idar Allah ba zai canja maka mummunan yanayi ba da kyakkyawa sai in ka canja mummunan aiki da kyakkyawa. Kowa ya je ya tuba tsakaninsa da Allah. Ɗan adam ba zai rayu baya sako ba, amma ka kalli cikin sako 10, rage 5 mana. Kai ma kana so Allah ya gyara maka wasu abubuwa. Saki wani ɓangare, kai ma a sakan maka wani ɓangare. To in kana haka, gaba sai ka sake ragewa, gaba sai ka sake ragewa, baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Har mutuwa ta zo maka kana da niyyar tuba, kana da shirin tuba, gashi ma ka fara. To sai ka je wa Allah da kyakkyawan hali da kyakkyawan yanayi. Amma mu shagala mu rafkana, muna cikin wannan mafi munin yanayi wanda komai na iya faruwa a kowane lokaci, ba fata ake ba, kuma a ce a wannan lokacin muna tsaka da sabawa Allah, ba ma rage zunubi, wannan akwai matsala. Wannan yana nuna asara da tabewa. Allah madaukakin sarki ka nufe mu da tuba, Allah madaukakin sarki kuma ka yafe mana. Shugabanninmu Allah ka yi musu jangora, Allah ka ba su zuciya ta imani da tausayi dangane da maganin matsalolinmu na wannan ƙasa. Allah madaukakin sarki ka haɗa mu da su duka akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Alherin Allah ya gaida ƙasar Nijar. Abubuwan da gwamnatin Nijar take faɗa abubuwa ne masu faranta rai. Yanzu nan nake karanta labarai, suna daɗa cin alwashin kan cewa ba za su taɓa bari a cutar da 'yan uwansu ba na Najeriya. Wannan tunani lallai lallai mu kwana da shi. Da Najeriya da Nijar ƙasa ɗaya ce, musamman arewacin Najeriya. Duk abin da ya shafi arewacin Najeriya ya shafi ina? Ya shafi Nijar, ko kana so ko baka so. Da haka mu rage dukkanin wani abu na shirme da shashanci wanda ake ƙoƙarin a cusa mana dan a raba mu da ƴan uwanmu. Domin shi makiyinka kullum ya san ba zai nasara a kanka ba in dai kana tare da ɗan uwanka. Amma idan yana so ya nasara a kanka, to matakin farko ya fara raba kanku. To da ya raba kanku sai ya bi ku ɗaya bayan ɗaya sai ya murƙushe ku.
Allah ka haɗa kan mu, ka zaunar da mu lafiya a Najeriya da Nijar da dukkanin ƙasashen musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.